Ita dai ƙage da zamba da giba suna ɗaya daga cikin manyan zunubai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hannu bayansa da yi, kuma duk da irin tarin zunuban da masu aikata wannan ƙage ke yi, da damansu ba sa yin nadama akan abin da suke yi, kamar yadda jami'an tsaro suka yi nasarar damƙo wani ɗan matashi mai suna wanda ya yi ma wani bawan Allah ƙage.
Malam Tukur Mustapha, Alhaji Abdulmumin Nasir, Sarkin Sobawa Rigacikun.
Wai cewa yana ɗaya daga cikin masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda kaico, wanda tuni jami'an tsaro suka damƙo wannan bawan Allah. Daga nan ido ya raina fata. To mun yi nasarar jin ta bakin wannan ɗan matashi.
Don Allah, don Annabi, ni na aikata wannan abu. Wallahi tallahi ban maka adalci ba, ban maka adalci ba. Amma don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, ka duba girman Allah, ka duba girman Muhammadu Rasulullah Ka duba tunda baka kawar ba, kayi kana kuma kan yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba zumuntan da komai da komai duk da ya harhaɗa. Don Allah, don Annabi, ban yi ma kaina adalci. Ka yi haƙuri don martaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Abdulmumin Muhammad Nasir Sa'i, Sarkin Soba gunduma daga cikin karamar hukumar Igabi, lardin Zazzau, jihar Kaduna.
Me kawo wannan takaddama tsakaninka da Tukur Mustapha, duba da za a iya cewa har ta kai ga zuwa kotu?
A to ai ni ba ni da wani takaddama da shi. Ni abin da na sani, a shi ya kiɗan shi rawar shi, wanda kuma a yanzu komai na hannun jami'an tsaro ne, wanda ina jin ma ai ko kotun da jami'an tsaro ne suka ga binciken su suka turo shi kotun.
Yanzu kenan sai abin da kotu ta yanke hukunci, duba da cewar yana gaban alkali wannan shari'a.
Eh, wannan kawai shine abin da zan iya cewa. In kuna neman wani ƙarin bayani, sai ku bibiyi shari'an a duk sanda za a je ba a sama, amma ni iya abin da zan iya cewa kenan.
Daga bisani muka ji ta bakin al'umma game da illan yin ƙage, musamman ga wayanda basu ji ba basu gani ba.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Alarama. Abin da ake nufi kage ko kazafi, kada'an haramun ne. Misali, duk yadda kuka kai ba kwa shiri da mutum ko kuma ya yi wani abin da bai cancanta ba, to addinin Musulunci, a musulunce ma haramun ne kage, kuma haramun ne kazafi. Ma'ana kamar ka yi ma mutum ƙarya kenan, abin da bai sani ba ka ce ya ce ko kuma ka ce ya faɗa. So wannan shine ake kira da kage. Kada'an a musulunci haramun ne. Kuma duk lokacin da aka sami irin wannan, inda shi lokacin da ake shari'a musulunci ne, to za a tabbatar da shaidu a kansa, kuma za a mai haddi na ƙarya da yi kamar yadda musulunci ya tanada.
Sunana Ahmad Gata. Al'amari na rayuwa yau, mutane an zamto da ƙage da yarfi. Mutane sun ɗauke shi sai sun riƙe shi hannu biyu sannan za su ci abinci. A kuma alhalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya la'anci ƙage kuma ya la'anci yarfe. Wannan abubuwa da kake gani su suka hana duniyanmu gaba ɗaya yau zaman lafiya. Yau ina zaune abuna, ina neman abinci na, to wasu suna can suna kulle kulle yaya za a yi su ƙago min abin da ba haka ba domin su tozarta ni ko kuma su wulaƙanta ni ko kuma su dawo da ni baya, alhalin Allah Subhanahu wataala shi ya ɗaga ni. Wannan al'amari ne babba, kuma duk duniya abin da ya hana ta zaman lafiya kenan.
Sunana Safiyanu. Eh, gaskiya kage shine abin da za a buɗe baki a wani ko wasu su zo su ce maka wannan, su je gurin wani su je su ce wai ai kana yin kaza ko kuma kayi kaza ko kaza ko kaza, alhalin kuma baka yi ba. Wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci haka kuma baya son yin masu irin wannan abubuwa. To amma abin da mutane ya kamata su bi, ya kamata su ji tsoron Allah. Duk mai yin irin waɗannan abubuwa ya tuba, ya gane gaskiya, ya daina, ya kuma ji tsoron Allah cewa duk abin da ka faɗa ka yi wa wani na cin mutunci ko kuma wani abu, lallai lallai yana jiran ka ranar gobe kiyama, sai ka bi, sai an cire mai haƙƙin shi a gare ka.
Sunana Alhaji Bala Milton. Illan ƙazafi a farko dai a addini ma Musulunci ya hana. Ina tsammanin kuma addinin Kiristanci ma shi ma haramun ne. Ma'anar ƙazafi shine ka ce ma mutum ya yi wani abin da bai yi ba. To kaga wannan mummunan kalami ne. Gwanda ka yi ma mutum zato na alkhairi. Abin da Musulunci ya nuna mana shine kullum ɗabi'a guda biyu babu sama da su: ka yi ma Allah kyakkyawan zato, ka yi ma bayan Allah kyakkyawan zato. Haka kuma ɗabi'a guda biyu babu ƙasa da su a muni: ka yi ma Allah mummunan zato, ka yi ma bayan Allah mummunan zato.
To daga ƙarshe dai Magana na gaban kuliya, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku ci gaban wannan rahoton. Su kuma masu aikata wannan mummunan aikin, da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.